Ya jama'a da ke kan Masussuka Ghana, muna sanar da ku cewa Sheikh Yahya Masussuka jiya Allah ya kawo shi a ƙasar Kumasi, yana tare da mu. Idan Allah ya kai mu gobe Juma'a, Allah ya kai mu gobe Juma'a, zai jagorance mu ya ba mu sallah daga Kununu Afranju Central Mosque da ke masallaci Kununu Afranju. Zai jagorance mu ya ba mu sallar Juma'a a wurin. Bayan mun kare sallar Juma'a a wurin, yanzu za mu taso mu je mu gaida Sarkin Zango, Amirin Kumasi kenan. Idan muka je muka gaida Sarkin Zango muka kare, sannan mu koma gida, Sheikh ya futa. In aka buga 8 o'clock, muna Alpha Radio. Mun start program daga Alpha Radio 9 o'clock. In muka start wannan program 9 o'clock daga Alpha Radio da Sheikh Ridwan Kuɗi ba wasa ba. Shi ne wanda zai host Sheikh Yahya Masussuka Ghana. Shi yasa shi zai host ɗin shi, su yi program tare. In ya so, in su yi program na 1 hour, a buɗe phone line 30 minutes, wanda ke da tambaya ka buga ka yi tambaya akan abin da ya danganci program da an ka yi. Baya ga wannan, next day Saturday, Sheikh ya futa. In ya futa, Allah ya kai mu Sunday, in Allah ya kai mu Sunday, which is ranar Lahadi kenan, aka buga 3:30, lokacin da duk wanda ke da zuwa aure da sauransu duka ka kare. In ya so, in ka dawo daga wurin daura aure da komi, ka zo ka futa, to da ka yi sallar la'asar, ana gayyatar kowa daga Central Mosque. Sheikh zai zo ya lecture, ya ba mu lecture daga Central Mosque. Lecture nan da Sheikh zai ba mu, sunan lecture nan ne Gaskiya Mai Koran Karya. Sunan lecture kenan da Sheikh zai zo ya ba mu, Gaskiya Mai Koran Karya. To in Sheikh ya zo ya ba mu wannan lecture nan, mun fara da 3:30, mu tashi 4:30. Yasa ana gayyatar duk wani al'umma musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sai ko ka yi magana, Shehu. Yi magana, Shehu, ke ma. Mu ji muryarka.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, maganganun da shi Alhaji Aliyu ya yi duka, insha Allah muna sa ran Allah shi taimake mu cika waɗannan alƙawura. Gobe idan muka je muka ba da sallar Juma'a, so sannan kuma sai mu je mu gaida shi sarki da kansa, Sarkin Zango. Sannan kuma ranar Lahadi, insha Allah ta'ala, za mu gudanar da lakcar mai taken Gaskiya Mai Korar Ƙarya. Ita ce za a yi a Central Mosque kenan. Muna fata duka Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chairman, akwai magana kuma?
Chairman.
Chairman, ba wani labari kuma. Komai ya daidai ko? Wala alhamdulillah, ni ma haka nake so. Muna farin ciki.
Ga kan jirgi ana duban bayan shi.
A to shi kenan.
Tun da kan jirgi ya yi magana.
Alhamdulillah, masha Allah. To a kara addu'a ya so sai mu duba. Bismillah, alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wanda ke kan ainihin group nan, Sheikh, a yi musu addu'a.
A zo musu addu'a.
Allah ba da arziki su huta.
Amin.
A yi ta sauraron karatu.
Amin.
Alheri ga duk waɗanda suke kan wannan group chat da suke gudanar da wannan da'awa.
To.
Sannan kuma addu'an da za mu yi masa ba kuɗin data ba ne kawai.
Haka ne.
Muna masu addu'a ga baki ɗaya, Allah shi ƙara buɗi, ya ƙara kariya.
Amin summa amin.
Kuma wannan ƙasa ta Ghana da muka zo, Allah ya ƙara mata albarka.
Amin summa amin.
Allah ya ƙara zaunar da wannan ƙasa lafiya.
Amin summa
Dukkan ƙasashenmu muna fata Allah sa albarka a cikinsu.
Amin summa
Duk wani abu da zai zama damuwa, Allah ya maganin sa.
Amin summa
Kuma na yaba da ɗabi'u da halaye na mutanen Ghana, domin na ziyarci Chief Imam, ya bani kulawa yadda ta kamata.
Allahu akbar.
Sannan sai shi Chief Imam na shi nan bayan na ƙasa gaba ɗaya, wato Sarkin Musulmi.
To.
Kuma mun ziyarci na'ibi na Kumasi, shi ma alhamdulillah ya ba mu kulawa yadda ta kamata. Sannan kuma mun ziyarci Sheikh Kanusi, wanda muka taɓa tattaunawa muƙabala da shi, wato na zancen azaban kabari. Mun same shi, mutum ne na kirki, mun ziyarci makarantarsa. Duka dai al'umman Ghana, tsakanina da su sai godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa ta yi kyau.
Shukran.
Alhamdulillah.